Menene idan kika tuna ba kya jin daɗi?
Abin ne dai auren dai jagorori ne, saboda gaskiya ni dai na riga na kwallafa ma raina. Ba ni kaɗai ba, duka yan uwana sun riga sun kwallafa ma. Wani suna mai da abin kaman wasa ko kwaɗayi ne. To gaskiya mu dai mun riga mun kwallafa mu waran mu, saboda abin in mun tuna sai mu dinga jin ba daɗi. Sai mu zauna mu yi tunani mu ce, to wai mu me yasa ba za a aure mu ba? Misali haka, na farko muna da kamun kan, ba wanda zai kalle mu a cikin ƙungiyar mu ya ce wai wayancan ba su da kamun kan ko wani abu haka. Mun san muna da kamun kan, to amma muna tunanin me yasa su ba za su aure mu ba. Haka muke tunanin wannan abu.
Ah, haba hajiya, haba hajiya, ke ma kin san wasa kika ɗauko wallahi. Yawa kike shafa atilan biyu, wallahi ba za su aure ku. Wallahi ba za ku je dai ku nemi bayan Allah ya wayanda suke ba su da galihu, ku yi haƙuri su aure ku. Amma wallahi wannan auren jagororin tunda kuka ashe shine asalin ma dalilin da yasa ba za a yi auren zawara wannan ba. Tunda kun cuso auren jagorori, wani jagora ne zai zo ya aure ku? Ba ma kwa son SR, ba kwa son kamsila, ba kwa son wasu ciyamomin. Wato saboda tsabar kuna tunanin gwamnatin ba ƙarfi a cikinta, kwamishina ma ba kwa son ku aura. Kwamishina, kun san dan majalisar tarayya, dan majalisar jiha, a ciyamomi fa guda biyu kaɗai kuka ci. Ma'ana duka ba su da kuɗi. Ku da kanku kuna tona asirin gwamnatinku. Eh, wallahi ba wanda zai aure ku, ku ci gaba kuma. Ai tun da ake samu a cikin ku wasu su zo su daga ɗan kamfai, wallahi tallahi ba wanda zai zo ya aure ku. Ba wani wanda ya sani aka sani a duniya wanda zai a iya cewa wani da zai fito ya aure ku a ce wai wani ne ya auri wanci. Ai shi sa ake gaya muku ku tsaya ku ba a hankali. Ko da shugaba ne ya zo ya ce ku je ku yi kaza, ga kuɗi an ba ku an tanadan muku, to sai ku san me ya kamata ku yi. Idan an ce wannan abun ya saba da tarbiyyar garin ko ya saba da addinin Musulunci, sai ku aje shi a gefe ku yi wani abu. Saboda me? Ku tsira da mutuncinku, ku samu masu auren ku cikin kwanciyar hankali. Amma yanzu wallahi kamar yadda kika faɗa, gwamnati tana ba ku haushi saboda rashin yin auren jagorori. Wai da Allah gaji, wai auren jagorori. To wani jagora ke kike so? Ko da ke na ji ɗaya ta faɗa. Ku saurare ta.
Akwai mana. Ni dama tun lokacin shugaban jam'iyya
To kun ji bayyana ta ce ita ta faɗi wanda take so a cikin jagororin.
Alhaji Baba Doguwa.
To ire-iren su kuke so su aure ku?
Shi ne nawa, shi na zaɓa. In kuma ya magana ta je ya gani, to in na masa ya zo a yi a wuce.
Kuma su suke sa ku je ku yi wani abu kuma ku je ku yi. A haba hajiya, wallahi wasa kike, ba wanda zai zo ya aure ki. Wannan auren jagororin muna faɗa muku da babban murya, wallahi ku janye shi. Domin za ku jawo ɗan zawarawan ma da za a yi mutane sun je sun nemo daidai su za a zo a auren a samu a rufa juna asiri, wallahi za ku sa a hana. Shi yasa ashe tuntuna aka ki auren zawarawan nan aka ce an ɗaga shi. Iko sai lillahi.